A jihar Filato da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, an gudanar da bikin baje kolin hajoji da sauran abubuwan al'adu da ake samarwa a jihar, a wani yunkuri na janyo hankalin sassan ƙasar ga ɗimbin albarkatu da jihar take da su. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoto daga Jos.
Yau take ranar baje kolin kayayyaki da aka samar da su daga karamar hukumar Langtang ta Arewa da ke jihar Plateau a arewa ta tsakiyar Najeriya, a kasuwan baje kolin kayayyaki da ake samar da su a cikin jihar. Wannan kasuwa an shirya ta ne domin nuna irin albarkatu na ƙasa da na mutane da jihar ta Plateau ke da su, kama daga kayan gona zuwa cimaka, kayan da aka ƙirƙira da kuma waɗanda ƙananan kamfanoni masu zaman kansu suka ƙera a cikin jihar, gami da kaɗe-kaɗe da raye-raye.
Bai wuce wajen shekara ɗaya da biyu suka wuce ba, na tabbatar na ce a'a, ya kamata a samu cooperative. Shine muka tawo da sunan Pride of Plateau. Da za mu yi Pride of Nigeria ne, bai yiwu ba, ya yi yawa mana, nauyin ya yi mana nawa. Na ce bari ka fara daga pilot project na Pride of Plateau. China, ƙasashen China da sauran ƙasashen waje, mun duba, mun yi research nasu, mun ga wannan shine inda ya takata cewa in ka je ƙauye kaza, in ka ce ka ta da cottage industry, kowaye will be involved. Ba wanda Allah ya halicce shi da bai bashi wani gunduman tsananin gift ba da zai yi. To in ya yi using wannan, a ce masa mu duba poverty rate, unemployment rate a Nigeria ko Plateau is the worst. Kana ƙasan America, in an ce employment rate is 4-5%, it's a national crisis. And now we are talking about 40-50% unemployment rate. And we are muna maganan productive engagement ne, ba wai aiki kawai an baka aiki ka je ka zauna a office kana aiki a biya ka salary ba. Akwai manpower, akwai resources.
Wato lokacin da nake zuwa ban tamani zan ga abubuwan sun yi auki kamar haka ba. Na zo na tarar da abubuwan da suke girma a cikin daji, gashi an maida su sun zama abin da zaka iya sha, kuma su aka ce zaka iya ka sha kuma zai taimaka maka. To kaga amfani da abubuwan da ke ƙasa don a rayar da al'umma, to shi ɗin ne muke so. Kuma na gane akan ashe Plateau State ɗin nan za ta iya surviving a kanta. In aka ce a fasa Nigeria gaba ɗaya, kowane state ta zama nata country, to lalle abin da na gani a nan ya nuna akan cewa wannan jihan ba za ta mutu ba.
Plateau dai guri ne na zama mai daɗi, shi yasa za ka samu nutsuwa na basirar yin ƙere-ƙere na injina wanda suke local made, wanda yake sun fi na ƙasashen waje inganci.
Da shike wannan kasuwa ta zo ne a lokacin da 'yan Najeriya ke fama da matsin tattalin arziki, 'yan kasuwan sun koka da rashin ciniki.
Akwai matsala, kuɗi babu ba. Yanzu dai komai ya yi tsada domin saboda inda man petrol ɗin nan ya yi tsada. Tsadan man petrol ya shafi kowane gefe ta wane ɓangare. Kuma mutane kuma masu kasuwanci sun zo dai ana ɗan ciniki kaɗan-kaɗan, amma ba za mu kariya ba.
Amma dai waɗanda suka kai ziyara sun yaba da ƙoƙarin wanda suka shirya wannan kasuwa da ta ci har na tsawon wata guda. Daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, VOA.